Harijar yarinya kashi na ƙarshe. Falmata kuwa ta dawo gidan Hajiya Mary kenan za ta shiga gida 'yan sanda suka yi wuf da ita. Gidan Sajad suka wuce aka fito da Farida. Sajad kuwa Ummi ya kira ya sanar da ita dole ta sanar da Laure ana neman sa a kotu. Bata damu ba saboda ta san dole wata ran haka za ta faru. Suka tafi aka rufe su bayan an gabatar da su a gaban kotu. Sai nan da kwana 3 idan Alhaji Tahir ya dawo, saboda an saka Adam ya kira su ya sanar da shi kes ɗin ya ƙare, shi kawai ake jira ya zo ya saka hannu. Shi ne ya ce nan da kwana 3 zai dawo. Haka suka dawo gida kowa da abin da yake damunsa. Sajad na ajiye ta ya wuce kamfani gurin abbansa. Hajiya Ummi kuwa tana zaune ta samu Mariya ta da aiko ta saka ta a gaba ta je har inda suka binne asirin da Falmata ta yi wa Mu'azzam aka tona ta kore ta. Sani direba kuwa binta ya a baya shine mai gadi, suka yi mata mugun duka sai da suka karya mata ƙafa da hannu. Suka kai ta nesa suka ajiye ta inda kafin ta samu wanda zai taimaka mata yana da wahalar gaske. Falmata kuwa da Laure masifa suka dinga yi akan sai an raba musu gurin zama. Farida kuwa hankalinta idan ya dubu ya tashi, fatanta kawai kar Sajad ya rabu da ita. Salma kuwa wanka ta yi ta cika cikinta. Lokacin ta samu natsuwa ta wuce fat ɗin Farida tana duba guraren da Nihal ta gaya mata, ai kuwa ta samu kwalba da laya da ta saka cikin filan Sajad ta fito da shi, ta zagaya baya ta zubar da abin da ke cikin kwalbar ta fasa ta saka layar a wuta ta dawo ta wanke hannunta. Alhaji Hamid kuwa Sajad ya sanar da shi komi, abin ya bashi mamaki, ya ce saboda wannan mugun tunanin yasa dole sai da na haɗa aurenka da ‘yarsa. Wai me na kashe masa ne? Dukiyar nan yana da ita, cin amana ce ko mecece? Sajad ya ce idan ya zo ai yayi bayani. Mutum mugun ice ne ai. Sun jima suna tattaunawa kafin suka fita tare. Sajad kuwa bai dawo gida ba sai ƙarfe 9. Wurin Ummi ya wuce ya sanar da ita Mu'azzam ya kira ta. Insha Allahu gobe zai zo. Salma kuwa kicin ta shiga ta haɗa musu abinci. Ta zauna tana yi wa Azan wasa saboda yaron ya yi wayo sosai. Masha Allah ya iya zama ya ɓulɓul da shi. Gwanin sha'awa. Da sallama ya shiga ta amsa ta yi mai sannu da zuwa ya amsa. Ciki ya shiga wanka ya sauya kaya, ko da ya fito ta zuba masa abinci sai da suka kammala. Ya kwanta kan kujera yana wasa da Azan, ita kuma karatu take dan tunda zancen komawa kotu ya taso har school ta daina zuwa. Sai 11 na dare ya ɗauki Azan ta je suka kwanta, sai ga Sajad ya shigo ya kwanta bayanta tare da tura fuskarsa cikin wuyanta, tana jin sa amma ta yi mishi shiru. Hannunsa ya kai kan na shanunta yana wasa da su amma ta lafe sarai ya gane idanunta biyu. Magana ya cikin sanyin murya, bebin Ummi lafiya ko fushin me ake da ni, ko na yi laifi ne ban sani ba. Mamaki ya bata, lalle maza ba su da kunya. Shiru ta yi masa. Tashi ya zaune tare da kunna hasken ɗakin ya ce tashi mai magana, ki sanar da ni laifina sai na bada haƙuri. In tashi ta yi ta ce ina tunanin rabuwa da Azan ne shi yasa ya yi wayo, watanninsa 5 cikin na 6 zai shiga, da zarar na yaye shi kaga ai rabuwa za mu yi, na je na yi aure inda ake so na ake ganin darajata, ba a kallo na a matsayin 'yar aiki, inda zan samu soyayya da tattali da kula. Jiya kamar ta watsa masa ruwan zafi a zuciyarsa, zuciyarsa na dukan uku uku. Yanzu shikenan yarinyar nan ba ta son sa shine kawai ke ɗawainiya da soyayyarta, har ƙirga lokaci take da za ta rabu da shi. Kallon ta ya ce yanzu Salma baki son zama da yayanki tare da ɗanki, tafiya zaki ki bar mu? Tace ai ba zaman yaya nake ba saboda bana gabansa, ni yar aikinsa ce da matansa, ko ina son zama da shi ai dole na haƙura na je inda za a mutunta ni. Yayin da bai ɗauke ni a bakin komi ba, baka taɓa kusantar inda nike ba sai kana neman biyan buƙatan kanka. Idan wa'ancan sun rufe maka ƙafa baka san halin da nike ciki ba, babu ruwanka in ina da buƙatar ka ko bana buƙata, kawai gashin kanka kake yi. Ni kaɗai na san kalar azabtuwar da nake a gidan nan, amma ko so ɗaya ka taɓa zama ka tambaye ni matsalata? Kowace mace mai lafiya tana buƙatar kasancewa da mijinta a kusa da ita, amma ni bana samun haka. Ta faɗi tana share ƙwalla. Jikinsa ya yi sanyi sosai, ya san bai kyauta ba amma Allah shi ne shaidarsa. Yana son bata kulawa amma ya rasa abin da ke shiga tsakaninsa da ita. Ta yadda ita ya zaune ya juyo fuskarta setin tashi. Salma, daga idonki ki kalli ƙwayar idanuna, me kika gani? A hankali ya tsira mata idanu sai kuma ta janye ce wallahi Salma ban taɓa yi wa ƴa mace son da nake miki ba. Tun ran da idanuna suka fara tozali da ke na ji babu macen da ta dace da ni sama da ke, sai dai lokacin kin yi min ƙanƙanta. Salma gashi har an yi min aure, na san wane ne ni, idan na aure ki lokacin cutar da ke zan yi. Mutum ne ni mai sha'awa, bana gajiya da harka, wallahi ko zan kwana ina yi sai dai na ɗaga ƙafa kawai amma bana gajiya. Ta ya zan aure ki ina haka? Duk da na san akwai hanyoyin da ake bi kamar yadda mace.
Harijar yarinya, amma shekarunki ba su kai har yanzu ba. Salma, gaba ɗaya kin ga yanda ƙaddara ta zo min. Ba sai na ce miki ga yanda aka yi aure na da Farida da Nihal ba, amma wallahi ina matuƙar ƙaunarki. Ina son ki Salma, har abada ba zan taɓa daina ƙaunar ki ba. Ko da ke baki sona, ba zan tilasta miki zama da ni ba. Ina son ki rayu cikin farin ciki. Ya faɗi yana goge ƙwallon da ta zo mai. Wani irin shauƙin soyayyar Sajad ne ke bijiro wa Salma, kamar ta haɗiye shi haka take ji. Wani kallo take watsa mai mai cike da saƙonni. Ya ce, Salma, zaɓi ya rage naki. Kar ki tursasa kanki zama da ni dan Allah. Dakatar da shi ta yi ta hanyar haɗe bakin su guri ɗaya tana sakar mai wani mayan kiss wanda ya tafi da shi na wacin gadi. Riƙe ta yi sosai suka shiga aika da juna saƙonni masu wuyar fassaruwa da tsayuwa a rai. Daga nan aka shiga sha'ani. Sun raya dare da soyayya, washe gari kuwa babu inda Sajad ya je, yana gida suna zuba soyayya shi da Salma. Da yamma suka yi yawo suka fita, sai dare suka da. Wani irin soyayya suke nuna wa juna, ga Azan na ba su haɗin kai, bai kukan dare, da zaran ta shayar da shi ƙarfe 10 ya bacci shikenan sai safiya. Sajad har da shi Salma ke shayarwa, tana fito da nono za ta ba Azan, shi ma zai ce sai an bashi ya sha. Abubuwa yake haɗa mata na ƙarin ruwan nono saboda da shi yake bacci a bakinsa kamar wani yaro. Ranar Monday aka koma kotu. Ranar kowa ya hallara har mahaifiyar Yusra da 'yan uwanta. Ummi da Alhaji Hamid sun je, Sajad da Salma. Tahir kuwa sai wani takama yake saboda bai san abin da ke faruwa ba, sai da aka fara gabatar da su Falmata da Laure kannan Adam ya bayyana. Ga bidiyon da ke cikin wayar Yusra. Da farko hankalinsa ya tashi, sai daga baya ya fara magana ba alamar tsoro ko da na sani akan abin da ya aikata. Ya soma faɗin dalilinsa na aikata haka, ya ce, Alhaji Hamid ya fi ni dukiya nesa ba kusa ba. Muna zaune da shi shekara da shekaru, amma sanda ya saka hannun jarinsa a kamfanina na yi asara ya ce ba zai ƙara sakawa ba. Haka muka ci gaba da zama, kullum ci gaba yake samu, ni kuwa ina kan nema amma har yanzu na kasa finsa arziki. Haka na fara tunanin hanyar da zan bi in kifar da shi, amma na kasa. Har sharri na ƙala masa bai sani ba. Na saka hodar Iblis cikin kayansa amma ya tsallake, saboda haka na haɗa ‘yata da ɗansa aure saboda na cika burina. Kuɗin da ake nema na san sun kai rabin dukiyarsa. Idan na mallake su zan fanshe kuɗi idan na juya su, saboda haka na nemi Adam muka haɗa kai. Idan sunan Sajad ya ɓaci dole zai nemo ni ya saka ni a gaba, mu haɗa hannu gurin juya dukiyar, daga nan zan yi gaban kaina, amma haka bata samu ba saboda wannan shegiyar yarinyar, ya faɗi yana nuna Salma. Baƙin ciki na ɗaya na rasa ‘yata, ban samu abin da nake buƙata ba, saboda haka bana buƙatar rangwame, a yanke min hukuncin kisa kawai a rataye ni. Bana buƙatar ci gaba da rayuwa, Alhaji Tahir ya faɗi yana sakin kukan baƙin ciki. Haka Laure ta zo ta yi wa kotu bayanin yadda suka tsara komi ita da Falmata. Farida daga baya da uwarta suka sauya shawara ta bayan fage akan a kashe Yusra kawai. Haka ta ba da wayarta aka kunna rikodin ɗin da ta yi na magana da suka yi da Falmata da Farida har yaran da aka tura su sato Yusra. Nan alƙali ya yanke wa kowace hukunci. Laure shekara 5 za ta yi a gidan yari, Farida kuwa da uwarta zama na har abada, ɗaurin rai da rai da Alhaji Tahir da Adam tare da horo mai tsanani. Shigowar Mu'azzam kotu ya ɗaga Falmata hankali, sai nuna shi take da hannu tana dariya kamar wata mahaukaciya. Nan da nan ta fara fiske kayan jikinta tana tona kanta asiri abubuwan da ta aikata. Nan Farida ta ji Alhaji Umar ba mahaifinta ba ne, boka ne. Ta shiga dukan uwarta kamar wata tantabara, ta yi wuf ta fita tana susa jiki. Farida kuwa aka wuce da su gidan yari, Falmata kuwa ta shiga daji. Maman Yusra kuwa sai Allah ya isa take wa Alhaji Tahir, ta ce sai ya sake ta sannan ta baro kotu. Nan da nan labari ya bazu an gano Yusra mahaifinta ne ya saka aka kashe ta, ya maƙalawa mijinta. Ga labarin Hajiya Falmata da ya gama gari. Salma kuwa bayan kwana 2 suka je ganin gida saboda sun samu hutun school sati ɗaya suka da. Sajad ya ɗauke ta suka tafi yawon shaƙatawa, watan su 4 suka dawo. Ummi ta karɓi Azan saboda ya yi wayo sosai, gaba ɗaya ya daina shan nono sai madara da su Cerelac da sauransu. Bayan shekara 3 Mu'azzam ya yi aure. An sha shagalin biki na kece reni. Lokacin Salma ta kammala karatunta. Ummi ta yi wa Sajad maganan ya je ya nemi alfarma a saki Laure. Farida kuwa gaba ɗaya ta yi baƙi ta lallace, cikin da ke jikinta tun ran da Sajad ya aika mata da takardar sakin ta ya zube. Falmata kuwa tana cikin wata ƙatuwar bola, wani matashi ya zo ya ɗauke ta ya kai ta gidansa yana saduwa da ita ta baya saboda neman kuɗi, gashi ko abinci baya bata bare ta wanka. Haka ya dinga gana mata asaba sai da tsutsotsi suka fara fita ta bayanta kannan ya jefar da ita akan titi. Ƙatuwar mota ta buge ta.
Kwananta 2 a gefen hanya cikin mugun hali har ta mutu. Sai haushin karnuka kawai take, babu wanda ya ɗauki gawarta sai bola aka jefar da ita. Nihal kuwa rayuwa ta yi mata zafi saboda abokan cin mushenta sun yi aure sun barta da zaman gida, sai yanzu take nadama abin da ta aikata, sai kuka take tana tuba a gurin Allah. Gaba ɗaya ta zama wata kala. Hajiya Bilkisu ta saka ta a gaba sai ta gaya mata abin da ke damunta, nan ta sanar da ita duk halin da ta shiga. Dukanta ta fara yi, ai kuwa ta dakatar da uwarta tana faɗin, wallahi duk abin da na aikata laifinku ne ke da Abba. Na sanar da ku aure nake buƙata, ba ni da burin karatu mai zurfi, amma kuka yi banza da ni. Sai cikin dare na dinga jin ihun ku kuna jin daɗin ku, amma kun bar ni cikin wani hali. Ƙarshe dole na koma hostel da zama, a can na haɗu da miyagun ƙawaye na faɗa wannan halin. Ki sani ba iya ni kaɗai ba ce a wannan halin, 'yan mata da yawa abin da suke fuskanta kenan gurin iyaye irin ku. Yanzu meye ribar ki ta saka ni yin karatu mai zurfi? Na fara aiki amma ba wanda ke zuwa gurina, amma ke ga kinan zaune gidan mijinki. Ni fa ba ice ba ce, ina buƙatar namiji a kusa da ni. Babu ruwanki da matsalata, aikinki kawai kika sani. Ke da mijinki burinku kawai in yi karatu mai zurfi na fara aiki, daga baya in yi aure. To yanzu ina mijin yake? Ko Abban zan aura? Ta faɗi tana fashewa da kukan baƙin ciki. Duk abin da ke faruwa a kunnen Abbanta. Kasa shigowa falon sai yanzu yake jin rashin dacewan abin da suka aikata a 'yar tasu. Ta ya za su magance wannan matsalar? Bayan sati ɗaya da faruwar haka aka kira Hajiya Bilkisu wani taro na mata. Nan ta yi amfani da wannan daman gurin faɗakar da iyaye mata da maza akan illan hana yarinya aure, a tilasta ta yin karatu, ƙarshe rayuwar yaro lalacewa take sai wanda Allah ya tsira. MD ɗin kamfanin abbanta da ke Abuja ya aure ta, har Salma ta gayyata bikin kuma ta je. Salma an zama manyan mata don kuwa ta ƙara kyau sosai, ta yi jiki daidai ita. Azan kuwa an saka shi school saboda yaron akwai wayo. Lokacin Salma ta soma laulayin ciki, gashi ana hidimar bikin yayanta Muhammad da yake sun dawo nan Sokoto da zama, ya gina musu gida, ya samo wa inna dattijuwar da za ta taya ta zaman gida. An gama hidimar biki, Sajjad ya ɗauki matarsa suka wuce Dubai har sai ta haihu. Suka dawo bayan ta santalo 'ya'yanta biyu, mace da namiji. An yi shagalin bikin suna. Yusra aka saka wa yarinyar, suna kiranta da Ammi. Namijin kuma sunan mahaifin Salma aka saka mashi Abubakar Sadiq, suna kiran shi da Azad. Matan Mu'azzam ma ta haihu, ta samu 'yarta mace, aka saka mata sunan Ummi. Bayan wata 3 da haihuwa Sajjad ya ɗauki matarsa da 'ya'yansa suka koma ƙasar London da zama, sai dai idan sun samu hutu suke zuwa lokaci bayan lokaci. Inna kuwa ta je aikin hajji da umra sau biyu, Laura kuwa ta yi aurenta, Salma kuwa bata yadda zumunci ba don suna waya da Ilham tana mata aike sosai saboda ita ma ta haihu. Alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu. Abin da ke ciki mai amfani mu ɗauka, wanda ba shi da amfani mu watsar. Taku har kullum Maman Shukura.